Shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Safitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ta masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanumu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke ba 'yan siyasa dama su sai fili su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsaren su. Hakanan shirin kan gayyato masana daban-daban, ƙwararru, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa, game da bankaɗo wasu min batutuwa. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau cikin shirin mun karɓi matashin dan siyasa kuma mai taimakawa dan majalisar tarayya daga jihar Kebbi akan wato harkoki na musamman, wadda yake kuma za mu tattauna akan batutuwan siyasa ne da al'amura da suka shafi abubuwa da dai sauransu. Kafin mu je ga matashin, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo shirin zai muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, a duk inda kuke a faɗin duniya. Shirin na Siyasar Mu a Yau kenan. Kamar yadda shaida muku tun farkon shirin, mun karɓi bakoncin matashin dan siyasa, wato a Aminu Haruna Zurmai, wanda yake mataimaki ne na musamman ga dan majalisa mai wakiltar wato Gwandu, Aliero da kuma Jega a wato a mazabar wato ta a wato a majalisar tarayya da dai sauransu. A honorable, barka da shigowa.
Barka da shigowa, Malam Abdul Fattah.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu fara da, tunda maganganun namu akwai su daki-daki, bari mu fara da kallon yadda kake kallon siyasar 2027, yadda kuke hararo ta, musamman kasancewarka daga jam'iyyar adawa. Ya kalli shirye-shiryen jam'iyyun adawa na karɓar mulki a zaɓen shekarar 2027?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da saurare, musamman 'yan jihar Kebbi, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, Malam Abdul Fatah, kamar yadda ka ce siyasa, duk da yanzu gaba ce wadda an raba tsakiya da 'yan watanni, musamman yanzu muna shekara 2 da watanni da kama mulki, amma duk da haka mu 'yan siyasa ba mu fara da wasa ba. Shirye-shiryen siyasa yana nan ya fara kamar yadda yake magana. So alhamdulillah, mu da muke a ɓangaren adawa, a jam'iyyar adawa muke a jam'iyyar PDP, mun yi adawa kuma yanzu haka ita muke yi. So alhamdulillah, abinda zan iya cewa adawar ta zo mana da sauƙi. Dama abinda muke gudu, duk da ba fata muke yi ba, ba fata muke yi a samu gwamnati wadda bata taimaki al'ummar jihar Kebbi ba, wadda bata samar da ci gaba ga al'ummar jihar Kebbi ba, wadda bata yi. Kullum gurin mu adawar da muke yi dama don a samu sauyi ne. Shine ma makasudan adawar da muka yi tun farko. Muka ce so wannan gwamnatin an ba ta dama ta shekara 8, mun ga irin kamun ludayin da suka yi, mun ga abin da suka yi, muka ce to ba mu gamsu da irin mulkin da suka yi ba, musamman a jihar Kebbi, kuma muka buƙaci a canza. So Allah da ikon shi bai kaddari canjin ya samu ba, duk da dai cewa an yi zaɓe kuma ɗan takararmu, Janar Aminu Bande mai ritaya, ya yi fito da farin jininsa, ya yi zaɓe, yana da ƙuri'u masu yawa, yana da ƙuri'a kusan 40,000 da wani abu waɗanda ya samu a lokacin zaɓe, duk da kasancewar shi ɗan adawa da irin zaɓen da aka yi mutane kowa ya gani, ya san yadda aka yi zaɓen jihar Kebbi.
Kana ga nufin ba ingantaccen zaɓe ba ne?
Eh, gaskiya mu a namu yadda muka kalla, gaskiya ba mu kalle shi a matsayin ingantaccen zaɓe ba. Saboda muna kallon cewa ko da yaushe mu ne masu nasara.
Amma ba ka ganin watakila saboda bambancin ɗan takara?
Eh, to ai ɗan takararmu yana da inganci. In ka dubi yadda ɗan takararmu ya fito da farin jinin shi ga tun daga lokacin yaƙin neman zaɓe, zaɓen fidda gwani, har aka zo yaƙin neman zaɓe, har aka zo zaɓukan da aka yi na farko na 'yan majalisun tarayya da sanatoci, kowa ya san Kebbi jihar PDP ce. Kuma Kebbi suna goyon bayan duka 'yan takarkaru na PDP da kuma Janar Aminu Bande. So a yanayi dai na adawa da sauransu, aka zo aka yi zaɓe, ɗan takararmu aka ba shi faɗuwa, don za mu ce aka ba shi faɗuwa.
Ba faɗuwa yau, faɗuwa aka ba shi.
Aka ba shi faɗuwa. Muka garzaya a kotu, kuma Allah ya hukuncin shi, muka ɗauki hukuncin Allah, muka bi ma Allah, kuma muke hasashen insha Allah za mu ƙara gwada dama a wannan zaɓe mai tunƙaruwa na shekara ta 2027.
Na to bari mu kalli ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gwandu, Aliero da wasu ƙananan hukumomi a can jihar ta Kebbi. Shin zuwa yanzu wasu irin abubuwa, irin alkawuran da kuka yi a lokacin yaƙin neman zaɓe a waɗannan mazaɓu da kuma irin wanda kuka cimma zuwa yanzu, shin har yanzu akwai wasu ayyukan da ba a cikin alkawuran da kuka wanda ba ku isar ba, ko kuma zuwa yanzu kun cika waɗannan alkawura da kuka ɗauka har ma kun ƙara da wasu akai?
So alhamdulillah, Malam Abdul Fattah, so na ji daɗin wannan tambayan sosai, saboda kusan alƙawalan da shi Honorable Mansur Musa Jega, ɗan majalisar da ke wakiltar Gwandu, Aliero da Jega, ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, so Bahaushe ke cewa kowa ɗan tara ne bai cika goma ba. Shi yasa kawai zan ce kusan ya cika alƙawalan 99.9. Shi yasa ba zan iya cike maka cewa 100% ba, saboda alhamdulillahi mu da muka ce a zaɓe shi kuma muka faɗa mutane amfanin shi, alhamdulillahi muna kullum muna jin daɗin yadda muke shiga mutane. Ka san akwai abin alfahari ne a ce ka zo da ɗan takaranka wanda ka ce to a zaɓe shi, a gwada shi, a ba shi dama, ga abin da zai iya, kuma ya zo cikin ƙanƙanin lokaci. Me zan ce cikin ƙanƙanin lokaci? A matsayin Honorable Mansur Musa na matashin ɗan siyasa, kuma wanda wannan shine kusan karon shi na farko da aka taɓa zaɓen shi a wata kujera, shine karon shi na farko a majalisar tarayya, kuma ya samar da irin ci gaban da ya samar. Kaga abin alfahari ne. Mu magoya bayan shi muna alfahari da shi, ya fitar da mu kunya ta shiga jama'a. Kai ko wanda bai goyi bayan Honorable Mansur Musa a zaɓen da ya gabata ba, yanzu yana alfahari da shi, kuma yana fatan wani zaɓe aka zo ya goyi bayan shi. Ta inda zan fara, kusan in ce Honorable Mansur Musa a cikin wannan shekara 2 da 'yan watanni babu fannin da bai taɓa ba na rayuwar 'yan adam. Idan muka ɗauki fannin tallafawa mutane da abubuwan inganta rayuwa ko jari ko wani abu, Honorable Mansur Musa Jega ya tallafa da yawa. Akwai abubuwa da yawa, misali farko, tun farko Honorable Mansur Musa ya ba kusan manoma 1000, ya ba su tallafi na taki, ya ba su tallafi na kuɗi, ya ba da tallafi na iri da maganin feshi. Duba da irin yankin da muka fito, yanki ne na noma.
Kwarai da gaske.
Yankin Gwandu, Aliero da Jega, kowa san shi da noma na damuna da na rani, ba abun mu da baya ba, musamman ma noman rani. Aka fi kusan musamman ni daga local government inda na fito, Aliero Local Government, kowa ya san mu kusan Najeriya gaba ɗaya, gari ne wanda ake noma albasa, wadda ake rarraba ta kusan ƙasa da ma ƙasashen Afirka gaba ɗaya. So sai Honorable Mansur Musa ya amfani da wannan dama ya fara taɓa manoma. Ya ɗauki manoma ƙwara 1000 Ya ba su wannan tallafin. So kuma sai ya tsaya ya duba, ya hanga, ya samar da wani foundation wanda shi ma zai ci gaba da taɓa matasa da mata da marayu da sauransu. Ya samar da wannan foundation ɗin wanda ake ce ma Ɗan Jami'a Al-Islah Foundation, wanda foundation ne kamar yadda na gaya maka, wanda yake tallafa ma mata da matasa da marayu.
Na ka ta wani fanni tallafa da yake musu, kamar wani fanni aka ɗauka?
Eh, kamar misali fannin farko wanda aka fara ɗauka, an ɗauki mata. Mata irin 'yan mata waɗanda suka kai mizanin aure kuma ba su yi auren ba. Aka ɗauki mace 207.
A dukkanin waɗannan a mazaɓar.
Waɗannan mazaɓu. Aka ba su, tun da shi ne karo na farko, aka ce bari a gwada da su. Aka ba su training na yadda za su, aka koya musu sana'o'in hannu. Farko aka raba su gida huɗu. Wasu aka koya musu ɗinki, wasu aka koya musu harkar abinci na zamani, irin soye-soyen nan wanda za a iya gayyatan ki maybe gidan biki ki yi abincin dinner ko wani abu, wanda irin lokacin da muke abu ne mai mahimmanci sosai. Yanayin bukukuwan da ake yi, sai ka ga cikin gida ba za a iya dafa abincin bikin ba, sai an nemo wata wadda za ta taimaka. So an ɗauki mata an koya musu wannan fannin da kuma abincin da za su ma girka idan sun je gidan miji, na gargajiya da na zamani, wanda za su koya mazajensu. Sannan fanni na uku, aka ɗauki wasu aka koya musu jaka da takalma, yadda za su yi jaka su yi takalma. Da fanni na hudun shine aka ɗauki wasu aka koya musu yadda za su yi turaren wuta, humra, da su man shafawa, sabulun wanki da Wannan fannin na huɗu kuma alhamdulillah aka yi lafiya a ƙare.
Da su man shafawa, sabulun wanki, na wanke-wanke.
Namanta ba iya horon aka ba su ba, sai aka duba kuma aka ga cewa musamman mutanen karkara da sauransu da suke fama da, za ga mace ta kai mizanin aure, ta yi aure, amma ba ta sanya za ta zauna da miji ba, ba ta sanya za ta zauna da miji ba.
dangin
Kila yana da uwa, yana da ƙanne, yana da yanne. So duk cikin program ɗin aka keɓe wasu ranaku guda biyu, waɗanda waɗannan ranaku aka samu ƙwararrun malamai na addinin Musulunci waɗanda za su koyar da su zamantakewa, aure, ya za ki mu'amala da mijinki, wane ne haƙƙin namiji, wane ne haƙƙin uwan miji, wane ne haƙƙin yaya in yana da ita, ko wani ƙani idan yana da shi, ko wata wannan. Duka aka ba su horo, ga da shari'a ta ce ki zauna da uwar miji, ga da shari'a ta ce ki zauna da kila wata mata yayan shi in tana da, wadda a Hausance muke cewa kilan matan Saudi da sauransu. So duka aka horar da su yadda shari'a ta tanadar, yadda addinin Musulunci ya ce su zauna da miji da sauransu. Bayan an koya musu wannan, aka koya sannan kuma ga sana'a, aka yaye su, aka ba su tallafi na kowace fannin da ta koya, aka samu mata da kayan aiki. Misali, idan muka ɗauki tela, wadda ta koya tela, an ba ta ilimin yadda za ta yi ɗinki, an ba ta ilimin yadda za ta zauna da miji, ga ma already ta isa aure. Aka ɗauki wannan tallafi na tela, keken ɗinki sabo aka ba su, aka yi biki gaban mutane suka zo suka shaida, aka yaye su, aka ba su wannan tallafin. Yanzu ina ga muna zango na biyu na ci gaba da wannan program. Shi ma babu canji, kamar yadda aka yi wancan haka aka yi shi. Canjin kawai ne an yi na farko wanda shi ya zama kamar gwaji na ce maka aka ɗauki mata 207. Yanzu akalla muna da mata 1000
wanda suka mori wannan.
Waɗanda suka koyi wannan abun a ƙarƙashin Ɗan Jami'a Islah Foundation. Sai da muka ɗauki mace 1000 a Gwandu, Aliero da Jega.
Jega.
Ake ba su wannan horon. Kusan ma in ce satin da ya gabata ko sati 2 da suka gabata aka kammala zango na horar da su waɗannan abubuwa, saboda dama muna yin shi ne cikin wata 3. Kaga insha Allah duk abin da aka koyar da kai, kusan aka koyar da kai wata 3 na sana'a, a baki ilimi na wata 3, muna sa ran insha Allah zai ishe ki ki Ci gaba da gudanar da rayuwanki. So bayan wannan fannin kuma ɗan jami'a bai tsaya nan ba. Ya ci gaba da tallafawa mutane ta kowane gefe. Ya ba da jari ga mutane na kuɗi. A sati 2 ma da ya gabata, ya ba mutanen da suka fito daga mazaɓun shi na Gwandu, Aliero da Jega, a raba musu fridge fridge mata waɗanda za su iya yin sana'a, mata na cikin gida. Kana cikin gida za ki iya amfani da fridge ki yi sana'a. Za ki iya amfani da injimin niƙa ki yi niƙa, ki yi sana'a, ki dogara da kanki, yanayin cewa ba sai kin tsaya. Ka san a talauci yana daga cikin abin da ke kawo ma aure, ke kawo taɓarɓarewa aure.
Kwarai da gaske.
Musamman mace in bata da sana'a. Miji kilan bai da wani ƙwaƙwaran aikin yi. Bai da abu wanda zai iya kare yanki da ke da maybe yaran da kuka abun nan Yanayin hali na rayuwa.
Kuka haifa.
Amma idan aka ce baki dogara da dukkan mijin gaba ɗaya ba, maybe kina da wata sana'a ke ma wadda yau kin dubi yanayin mijinki cewa ka yanayin yadda mai gida ya shigo yau sai a hankali, to ya sana'a ga da na samu aka tallafa min da ita, bari in wani da ita in sai toka in yi wanki, bari in wani da ita in sai magi in gyara miya. Kaga an tallafa, an gyara aure, an wani fanni ma ne wanda zai rage mace-macen auren da ake samu.
Kwarai da gaske.
So an ba mata da yawa waɗannan tallafin, maza an ba su babura. An ba su babura sababbi, kuma wasu an ba su kuɗaɗe waɗanda za su iya juyawa su dogara da kansu. So Honorable ya tallafa da dama. Idan muka dawo ɗaya ɓangaren da yake nan na ɗan tsakuro maka abubuwan suna da yawa.
Tsakure kai.
Idan muka dawo wani ɓangaren, misali na gehen raya karkara da birane, wanda a turanci ake cewa infrastructure. Honorable Mansur Musa ya shi ma biya a bashi a bayan wannan gefen, ya yi tituna wanda kusan duk aikin da Honorable Mansur Musa Kamar misali, ya yi a Dalijan a Gwandu, gwamnan kenan.
Kaman daga ina zuwa ina?
Ya yi a cikin garin Gwandu. Sannan ya yi a bayan Health Technology Jega, wanda kuma ya yi a bakin Barka da zuwa Jega. Idan ka fito daga Aliero, da ka shiga farkon gate na shiga garin Jega, ya ɗauka ya shiga cikin unguwar Ni'ima. Sannan kuma ya yi a filin Tsakuwa. Kusan titin ma filin Tsakuwa ina ga shine ma titi wanda al'umma suka fi damuwa da shi. Sun yi ta koke gwamnatin jiha da gwamnati ta taimaka ta yi musu wannan titin, saboda hanya ce wadda ba ta da kyau. Idan aka yi ruwan sama, 'yan unguwa ba za su iya fitowa ba, wasu ba za su iya shiga ba, mota ma da motan ka mai kyau sai ta laƙe.
Kwarai da gaske.
So Honorable Mansur Musa ya yi wannan aiki. Kuma duka waɗannan aikin ayyuka ne waɗanda aka fara kuma aka ƙare 100%. Babu aikin da
Malam Aminu, kafin ka ɗan yi nisa, duk waɗannan ayyukan da kake lissafa, dukkan su a cikin wannan shekara 2 aka gudanar da su?
Duka a cikin wannan shekara 2 aka yi kuma aka kammala. Ayyuka na waɗanda yanzu haka mutane suna morar su. Titi ne wanda an yi shi da inganci da magudanan ruwa da komi. Duka yanzu haka al'umma suna amfana da su.
Kasancewar majalisa wuri ne na bayar da kudurori da wasu abubuwa, akwai wasu kudurori da shi honorable ya kawo wa mazaɓar, ko wani misali a majalisar ya tashi ya kare wani muradi na 'yan jihar, na mazaɓar da yake wakilta?
Sosai. Wannan fannin shi ma shi yasa ni ce ma mu dan majalisar mu kowane fanni gaskiya ba a bashi a baya ba. So a baya bayan nan ma, kafin shigowar yanayin damuna, a yankin mu duka na Gwandu, Aliero da Jega, mun yi fama da wata annoba ta sankarau, meningitis, wanda jama'a da yawa sun yi fama da wannan. Kusan sai da aka samar da camp camp da ake camping ɗin mutane saboda wannan annoba. So da fara wannan annoban, ina gaya maka, ba a yi kwana 2 ba sai da muka hango Honorable Mansur Musa, jajirtaccen ɗan majalisa, ya miƙe a gaban majalisa yana gabatar da wannan koke na al'ummarsa cewa so yankin shi yana fama da matsala kaza, yana fama da matsala ta annoba, kuma yana neman Ɗaukin gaggawa a taimaka masa.
ɗaukin gaggawa.
Ko bai tsaya nan ba, Bai kasa a gwiwa ba, sai da ya tabbatar da ya samar da maganinnuka da kayan tsaftace asibiti waɗanda su ne taimako na gaggawa wanda ya kamata a ce ya fara kai, aka kai asibitin Aliero, aka kai a na Jega, aka kai a na Gwandu. Kuma lokacin azumi ne, da yawa waɗanda ke asibitin ba shiri suka zo ga azumi, wasu masu majinyata, masu jinya su mara lahiya da azumi a baki sun zo asibiti da sauransu. Wani masu Musa ya duba da kowane mutane, wasu sun zo da ƙauye, wasu sun zo daga ina, bai tsaya nan ba, sai da ba da tallafi kusan har annobar ta ƙare, duk aka sha ruwa, sai ya Honorable Mansur Musa ya samar da abinci wanda mutanen da ke wurin za su ci, su yi buɗe baki, su sha ruwa, su yi wannan da a duka wannan sansanin da aka samar na wannan annobar da ke fama. So Honorable Mansur Musa, wannan kaɗan ne daga cikin misalan irin yadda yake gabatar da nashi ƙudurruka a majalisa. Yana tashi ko da yaushe idan koke ya samu. Ko a lokacin baya akwai wani fanni can wanda ya ɗan yi linking na wasu ƙauyukan Jega da suka ɗan yi linking da wani daji kamar na Sokoto ne haka, da ake ɗan hasashe ko aka ɗan fara samun matsalar tunanin cewa na satan mutane haka. Na hango shi ya miƙe tsaye ya gabatar da ƙuduri na a majalisa na cewa yankin yana buƙatar taimako na tsaro da sauransu, yanayin yadda za a bada tallafi yana buƙatar gwamnati ta tarayya ta tallafa da matakan tsaro a ga cewa an magance wannan matsala. Akwai su da dama, idan zan iya zan ci gaba da
To a ɓangaren matasa, musamman ma ɓangaren ilimi, akwai abin da Honorable ya hoɓɓasawa na ganin an ɗauki nauyin ɗalibai ko kuma jarabawa ko kuma makamantansu?
Eh, ɓangaren ilimin ma shi ma kacokam, tun daga samar da azuzuwa inda yara za su yi karatu a mataki na farko, ya samar da su. An yi a Inwala, an yi a Ɗangamaji, an yi a cikin garin Aliero. An samar da azuzuwa masu kyau da ɗakunan malamai. So shi ma wannan fannin ba a bar shi da baya ba. Sannan kuma yana tallafawa da yawa, yana tallafawa da matasa da yawa kuɗin makaranta. Akwai ko kwanaki matasa na Gwandu, Aliero da Jega da ke karatu a BUK da aka zo gwamnati tarayya ta ƙara kuɗin makaranta, waɗanda ɗaliban ba za su iya biya ba. An zo sun samu Honorable da koken, kuma cikin ƙanƙanin lokaci ya biya musu duka ɗalibin, ya biya musu kuɗin makaranta. Sannan bayan ƙananu ƙananun waɗanda za ka gani suna karatu a wata jami'a daban, sun zo da kokensu, an biya musu. Akwai yara waɗanda ake ɗoka a samo a kai su makarantun ne na masu kyau, a biya musu kuɗaɗen makaranta. Misali, akwai waɗanda na sani suna karatu a KCC a matakin secondary school kenan, wanda shi ke ɗaukar nauyinsu, yana biya musu kuɗaɗen makaranta da sauransu. Sannan har gehen ɓangaren shi ma addinin Musulunci, Honorable Mansur Musa sai da ya gina makaranta ta mata, matan aure, islamiyya a cikin garin Jega, wadda za a koya ma mata karatu na addinin Musulunci. Saboda ko da yaushe shi yasa kake ganin ina ta cewa mata, mata. Honorable ya duba ɓangaren mata ne saboda kusan in ka gina mace, ka gina al'umma. So shi yasa za ka ga abu ɗaya biyu da zai yi, sai ka ga an tallafa mata. Ko wannan foundation, shi yasa ka ga da mata aka fara, duk da wannan farko ne, mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, muna sa ran ci gaba da faɗaɗa shi da ake yi, su ma mazan za a ɗauke su a koya musu sana'a, saboda kada a zo mace da sana'a, miji babu sana'a. To shi ma mazajen insha Allah za a ba su, za a ɗauke su, za a ɗauki masu rauni. Kuma abu ne wanda ake ɗaukowa daga marayu waɗanda ba su da gata da sauransu, ba abu ne wanda ake irin na siyasa ba.
Na to ina ga batun maganar samar da aikin yi, irin federal appointment na ayyuka, wani watakila wani ya gama makaranta daga waɗannan mazaɓu, an samu masa aiki a ma'aikata kaza, akwai wannan a cikin kudurin?
Akwai shi sosai. Yana daga cikin kudurin Honorable Mansur Musa, yana daga cikin ƙoƙarin da yake yi.
Honorable Mansur Musa babu abin da yake fata illa ya ga matasa sun samu aikin a matsayin shi na matasa. Kuma in ce ni shaida ne, saboda zan iya ba da misalin da cewa yadda Honorable Mansur Musa ya riƙa ni, muka yi siyasa da shi, ga yadda muka saba gani 'yan siyasa suna amfani da matasa su yi siyasa da su, daga baya su zo su ba su babura, maybe su kashe, su dawo suna neman tallafi. So Honorable Mansur Musa ba haka yake yi ba. Honorable Mansur Musa kacokan, kamar yadda ka yi magana, gina matasa yake yi. Ka gane? So ni ma irin misali ne. Honorable Mansur Musa ya gina ne, ya samar mun da aikin yi wanda yanzu haka ina iya taimakon kaina, in taimaki wani, in taimaki family na da sauransu. Kuma a ɓangaren gwamnati, ko ba da daɗewa ba, ya samar ma wani matashi daga Gwandu Local Government aiki daga nan, daga a matakin tarayya. Na dai manta da ainihin hukumar, amma a matakin tarayya ne. Kuma da yawa akwai shirye-shirye ma da ake yanzu, kusan ba da daɗewa ba insha Allahu, sai dai abu na siyasa wanda ba zan iya buɗewa ba, amma ba daɗewa ba insha Allahu matasa da yawa, kusan matasa fiye da 30 za su samu aiki a wurare daban-daban ƙarƙashin Honorable Mansur Musa ɗan Jami'a. Kuma bai tsaya nan ba, a shi ɓangaren kanshi, yanayin ƙasa, aiki ya yi wahala, sai ya ce to ya za a yi ya rage nauyin. So ɓangaren shi, a ofishin shi kaɗai, Honorable Mansur Musa yana da SA masu taimaka mishi wayanda yake biya albashi duk wata Daga aljihunsa, don su dogara da kansu, kada su je suna abin nan, maula ko wani abu.
daga aljihunsa.
Ya akwai matasa fiye da 70 waɗanda
yake biyan su daga aljihunsa.
Dukansu suna da appointment daga ofis ɗin shi, yake biyan su daga aljihunsa, bayan aide ɗin shi waɗanda yake da a ofishin shi na majalisa. Ya ɗauki kuma waɗannan matasa yake ci gaba da tallafa musu, kuma bai taɓa saɓawa ba, duk wata sai ya ba su abin da yake ya yi alƙawarin zai ci gaba da ba su.
Na'am, wasu za su yi mamaki, a cikin ƙanƙanin lokaci, a cikin shekara 2 an samu wannan gagarumin nasara. Shi menene sirrin samun wannan nasara da shi Honorable ya yi a ɗaya ƙanƙanin lokaci?
To, sirrin shine, Ala Abdulfatah, ko da yaushe idan kana da zuciya mai kyau, ka shigo siyasa da zuciya mai kyau, da nufin gyara, da nufin alkhairi, sai ka ga Allah ya taimake ka. Sirrin ba zai wuce taimakon Ubangiji ba. Zan ce maka abu ne wanda in ka dogara da Allah, a Honorable Mansur Musa, kuma baka zo da niyyar cuta ba. Na ɗaya, Honorable Mansur Musa, duk wanda ya san shi ya san mataki na farko wanda zaka iya gane adalin shugaba, ya zama yana da alkawali. So Honorable Mansur Musa mutum ne mai alkawali. Kusan in ce duk magana da ka zo ma Honorable Mansur Musa da ita, kasancewa shi mutum mai alkawali ko mai son cika alkawali, tun nan idan ka ce, "Assalamu alaikum, ranka ya daɗe," misali, ka buga mai waya, "Da Allah ina son ka sai min mashin sabo." So idan ba zai sai ma mashin ba, zai ce ma, "Malam Aminu, ka yi haƙuri, ba za ka samu mashin ba, amma zan sai maka keke." Idan kuma ya furta cewa zai maka, to zai maka.
zai maka,
Ka ɗaya jira lokaci, ka ɗaya haƙuri. Ka san komai sai an yi haƙuri.
Lokaci.
Amma duk alƙawarin da Mansur ya ɗauka, bai mantawa da shi. Wani lokaci kai ma da ka yi alƙawari da shi, kawai misali mu da muke shiga tsakanin shi da al'umma, wani zai baka saƙo zuwa gare shi, kai ma da aka ke tsakani, kai da aka ba saƙo, wani lokaci sai ka manta ma cewa kana tsakani, sai ka je maka magana cewa wa'ani da muka yi magana ga saƙon shi a bashi.
da Kwarai da gaske.
Kusan ba manta alƙawari, yana ƙoƙari wajen cika alƙawari, wajen tallafa wa mutane ta fanni da dama. Kuma mutum ne wanda yake da yadda. Kusan Honorable Mansur Musa, duk aikin da za ku yi da shi, Zai baka amana, zai yadda da kai. Kusan duk tallafin da yake ba al'umma, wasu yadda yake tallafa mutane da dama, za ka iske bai ma san waye ba. Ni da yawa ta fanni na zan iya ba da misali da yawa da kaina. Yanzu haka zan iya shiga WhatsApp ɗina, wani ya kawo min koke, in rubuta masa cewa ranka ya daɗe, akwai wani Sani daga Aleru, mazaɓa kaza, yana fama da matsala kaza ta rashin lahiya ko gina ta ta haɗi, lalurori dai waɗanda suke buƙatar taimakon gaggawa. Bai san shi ba, bai taɓa gani ne ba, amma zai yadda da cewa akwai mutumin nan, kuma tabbas ya ba da wannan saƙo, kuma zai tallafa mishi. Kawai za ka ji in lokacin a shirye yake da ya tallafa, zai ce, "To, kana ganin me ya kamata mu yi mishi?" Zai tambaye ka, kai da ka kawo saƙon, zai baka dama. Kuma yana da wuya cikin proposal ɗin da za ka bashi, kusan inda ka bashi 10, ya zai ɗauki takwas, maybe ya watsar da biyu. Misali, kamar in ka ce mu bashi ₦10, yana da wahala ya canza ta daga ₦10 nan. Cikin shi a misalin da nake baka, cikin kaso 10, to zai bashi ₦10 nan complete. Sai can ka ji ya ce, "A'a, bari mu bashi ₦5." Ka gane? Bai san wanda za a tallafa ma 'yan gaba. Ko kuma wani lokaci zai ce, "Ta, mun ji, da Allah mu dan saurara." Bayan kwana 2 kana zaune, zai ƙara neman ka, ya ce, "Ba mu proposal ɗin." Maybe lokacin ma kun tara da yawa. Kullum cikin an sa koken al'umma aiki, an tara sun kai 10, sun kai 20, sun kai 30. Sai ya ce, "To, da wannan mai rashin lahiya, da wanda gina ta ta faɗi, da wanda mina na ya kamata mu tallafa musu da su." Sai ka iske cikin mutum 30, kilan wanda ya sani, wanda zai iya cewa to ai mai bayani ne ya gane shi, ko kuma wanda direct ya buga mai waya. Da akwai wanda direct zai buga mai waya ya ce, "Wani ga matsala ta." Shi kuma sai ya ce, "To, ina da wakili, ka ka samu wakili na don a haɗa abun. Idan lokaci ya yi sai mai to ka ka samu wakili na, wannan mutum ya zo ya same ka." Duka haka zai tattara su, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, lokaci guda ya ce, "Menene proposal ɗin?" Ya kuma sai ka ga ya tallafa cikin ƙanƙanin lokaci.
A sau da dama 'yan siyasa sukan tsinci kansu a lokacin da zaran aka zaɓe su, suka wanke kafansu daga jihohinsu suka zo Abuja, sai ga wasu ma aka buga musu lamban waya ba a samun su a wannan. Wasu ba suka sai su zargi cewa ba a mugun sarki sai mugun fada. Ya abin yake a ofishin ku?
Gaskiya mu a ofishin ba haka yake ba. Kusan ma in ce Honorable Mansur Musa ya ɗauke mutane wannan nauyin na kila sai ka je ofishin shi, sai ka bugu mota ka taho Abuja, ka zo ka neme shi. Inda zan ci ma Honorable Mansur Musa ya sauƙaƙa wannan al'amari, ina gani ban ga ɗan majalisar tarayya mai komawa gida iri ne ba.
To, kana nufin ko da
Kusan yana da wahala a yi wata ɗaya Honorable Mansur Musa bai je gida ba. Kai, akwai lokacin da za duk sati, duk Juma'a.
Duk da wannan matsalar tsaro.
Duk da wannan matsalar tsaro, sai ya je ya ga jama'ati. Kuma Honorable Mansur Musa, za ka iske kusan duk masu zuwa gida ne, kusan kaso 100 na masu zuwa gida ne ko kaso 90 na masu zuwa gida ne ba su mai gadin gida ne ba. Don ba a tare ka. In dai yana gida, Ƙofarsa a buɗe take.
Ƙofarsa a buɗe yake.
Babu mai ce ma gidan Honorable Mansur Musa yana da mai gadi, ko akwai wani ɗan sanda, ko akwai wani mai gadi wanda zai ce ma ina za kana, ko honorable na kwana, ko wallahi ƙofa ta buɗe take. Malam Abdul Fata.
Na'am, to lalle dai.
Za ka je ka zauna, ka bi layi da yanayin al'umma yadda aka saurari kowa, haka honorable zai saurare ka.
Yanayin zuwanka.
Yanayin zuwanka, yanayin yadda ka zo, haka yake sauraron al'umma. Sati ya ƙare, ya dawo Abuja ya ci gaba da ayyukansa na ofis.
Harkokinsa.
Shi yasa ma nake cewa kusan a nan Abuja ma sai dai wanda ya zo ziyara.
Kilan ziyara, wani aiki ya kawo ka Abuja ko menene, ka je a yi zumunci, amma ba wai dan ka zo dan wani da wani korafi An riga an ɗauke wannan.
Kokenka ba.
Gaskiya Honorable bai da wani shamaki Yana ci a mazaɓaka.
Duk abin da kake buƙata yana ci a mazaɓa. Na'am. To wannan haka yake. Bari mu koma cikin jihar ta Kebbi, mu kalli jam'iyyun adawa. Ya kuke kallo yadda ake tafiyar da mulki a jihar ta Kebbi ƙarƙashin shi mai girma gwamna ta Nasiru Idris Kauran Gwandu?
So gaskiya mu a ɓangaren adawa za mu iya cewa yadda ake tafiyar da gwamnati abu ne waɗanda sun zo da mamaki, sun zo da abin al'ajabi. Ba mu ɗauka cewa za a samu gwamnati wadda ta zo da abubuwa na sakaci irin waɗannan ba.
To ta me suka yi sakaci?
Kusan kowane ɓangare.
Akwai sakacin.
Yanzu na gama lissafa maka, ɗan majalisar tarayya ne. Cikin shekara 2 da watanni ga ayyuka a ƙasa.
Ya yi waɗannan
To ni zan iya baka misali, a kasan duk inda za ka yi ka fara da kanka. To bari in fara da local government ina da na fito. Ni dai ba zan iya nuna maka abu guda wanda aiki dai na gwamnatin jiha wanda zai kai kimanin naira miliyan 100 ko 50.
A wace karamar hukumar?
A ƙaramin hukuma Aliero. Ni dai ban san shi ba.
Honorable, baka ganin wataƙila ko don mazauna Abuja ne, wataƙila ba ku san me yake faruwa can ba?
Amma muna gida, ai gida gida ne. Ai ko da yaushe muna gida. Kuma muna ganin abin da ake yi. Kuma ai shi yasa na fara da gari na inda na sani. Kusan in ce ma Aliero ba a samu dai wani sabon wuri wanda ban iya sani ba.
Kuma ka ce babu wani aiki da na miliyan 50 babu shi a Aliero.
Babu shi a ƙaramar hukumar mulki ta Aliero wanda za a cewa gashi gwamnatin APC ta yi shi. Ga sakaci na rashin kula da sauran ayyuka waɗanda already an samar da su.
Kamar wani aiki da wani aiki ne gwamnan bai yi ba, misali wanda ya zo ya gaje su wanda bai karisa su ba?
So ba za mu iya cewa akwai ba, zan iya ce maka maybe ga aiki a ƙasa wanda maybe wanda gashi ya gaje shi bai iso ba, tun da dama ko gwamnati da tabbaro ba kuka ake da ita.
Ita ma.
A gane, ita ma mu ma ba mu san. Ai yana daga cikin dalilin da ya sa muka ce a ga Janar Aminu Bandi, saboda mun duba cancanta ta, mun duba alkawali ne da riƙon amana ne da yanayin aikin da ya yi na soja, har ya ritaya a gidan soja bai da petition ko guda, bai da wani abun zargi da za a cewa ya yi. Kuma abu ne wanda zan ce ma kusan shi yasa sai hali ya zo ɗaya ake abuta. Shi yasa abunsu ya zo kusan halinsu ya zo da irin Honorable Mansur Musa, kusan suna da aƙida iri guda ta gaskiya da riƙon amana. So shi yasa tun farko muka ce to ga abin da wannan gwamnatin ta yi shekara 8, mu ba mu ga komai a ƙasa ba, a canza. So ba komai a ƙasan bale a isuwa. To ya zo muna tunanin cewa kilan za a samu ci gaba ko gyara.
gyara,
Muka jira shekara 1, shekara 2, babu canji. Ga taɓarɓarewar tsaro, abun mamaki da ke faruwa sati-satin nan, cikin satin nan da nake gani. Yanzu irin wannan gwamnatin da bata mai da hankalinta wajen inganta rayuwar al'umma ba, ta samun musu da yanzu haka ma faman da ake yi a jihar Kebbi, duka asibitocin jihar Kebbi, har babban asibiti ta birnin jiha sa hayya ta zama kamar inda an kai ambaliya. Gashi nan ga social media ana nuna babu wani tanadi, marasa lahiya cikin ruwa, an kawo mara lahiya, maimakon ya warke ya ɗauki cuta.
Ba wani tanadi da aka yi ambaliyar Subhana.
So abin da ke bani mamaki, ba mu hango ɗan majalisunmu na jiha na APC da 'yan majalisunmu na tarayya na APC sun yi taro kan waɗannan matsalolin da ke adaba jihar Kebbi ba na tsaro, musamman yankin Argungu, Augi, Danko Wasagu da suke fama. Ko shekaran jiya na ga 'yan Danko Wasagu sun fito zanga-zangar lumana, suna neman gwamnati ta inganta rayuwarsu ta fannin tsaro. An hana su noma, babu asibiti mai kyau. Kusan an ka hana Danko Wasagu da Bena noma, jihar Kebbi an hana noma.
Kusan yanki ne wanda ina cewa jihar Kebbi suna yankin da sun kai producing masara. Babu inda aka noma masara jihar Kebbi, ba mu da ƙasar noman masara in ba wannan yanki ba. Sauran fannonin duk gero na aka noma. An hana su sai wannan noma. Sai yanzu sai mun zo cikin Neja mun sai masara mun kai. So ba a taɓa hango waɗannan 'yan majalisun sun dunkule wuri ɗaya sun yi taro kan waɗannan matsalolin na cewa jihar Kebbi tana fama da matsalar tsaro ba. Jihar Kebbi tana fama da matsalar taɓarɓarewa gehen lahiya. Jihar Kebbi tana daga cikin jihohi waɗanda a sahun gaba-gaba masu fama da yawan talauci da rashin aikin yi, kusan da kaso 82.2. Tana daga cikin jihohi na gaba-gaba masu fama da yawan yara waɗanda ba sa zuwa makaranta. Babu gehen ilimi ya taɓarɓare. Ba mu taɓa ganin sun dunkule wuri ɗaya kan waɗannan matsalolin ba. Sai ga shi abin kunya, mu mamaki, ma hango su sun dunkule kan ra'ayi na siyasa. Don kusan in ce taro ne na siyasa, don ba taro ne na 'yan majalisu ba. Don ni da na hanga a matsayinsu na 'yan majalisu, abin da ya kamata a ce sun dunkule wuri ɗaya, ba su dunkule ta wannan fannin ba, sai suka dunkule ta wani al'amari na siyasa. Su da ya kamata wakilai ne na mazaɓu, su wakilci al'ummarsu, su kare ƙudurorinsu, su tabbatar sun samu tsaro. Sai ga sun dunkule kan wani al'amari na siyasa, sun fito suna kira ga a kama wani ɗan jam'iyyar adawa, suna kira da jami'an tsaro su kama shi, wanda abu ne na mamaki.
Na'am. To amma idan ka ce anya mutanen Kebbi za su kalli abin da kake faɗa, musamman naga aka buga wani littafi da aka yi masa ya wato aka yi masa suna da Mr. Project na shi mai girma gwamna, wanda kuma tulin ayyukan mai girma gwamna aka tattara aka buga shi wannan littafin, wanda aka kaddamar da shi a jihar ta Kebbi. Gashi kuma yanzu kana magana cewa a Aliero ma, karamar hukumar da ka fito, babu wani aiki wanda kwakwara wanda za a iya kashe naira miliyan 50. Shin yaya za mu kalli al'amarin?
Bala Abdulfatah, Abdulfatah, Mr. Project littafi ne wanda ni ma in ina da ra'ayi da gwamna ko ina da ra'ayi da wani, ina iya rubuta mai littafi, rubutu na rubuta shi aka.
To amma akwai hotuna na ayyuka da aka ce aka kawo ai.
To ba mu gani ba, mu ba mu san inda aka samu hotunan ba. Da yawa an yi tambaya, an fito, yan jam'iyyun adawa sun fito tun kalubanci wannan littafin. Da yawa cikin ayyukan da aka rubuta aka ce an yi, an ce an yi tituna, an yi titi mai tsawon kilomita kusan 300 aka rubuta ko menene. Da yake ni littafin ban ɗauke shi da mahimmancin da zan je in karanta ba, don da ka san maybe an yi abu ka gani a ƙasa, shine za ka ce to ka fara gani a ƙasa, to bari ka je ka karanta, propaganda ce. To bari ka je ka nemi, so na gani a Aliero, to bari in nemi na Argungu, tunda an rubuta a littafi an sauƙaƙa min, ba sai na ta Argungu ba. To ban gani a Aliero ba, ban gani a Jega makotana ba, ban gani a Gwandu ba, ni na je kai cikin littafi karatu. Kaga na riga na san propaganda ce. Kilomita 300 da aka ce ba abu ba ne ɓoyayi. Kilomita 300 suna da yawa. Kilomita 10 an kai sai an gane ta. To mu ba mu gane ta ba. Sai a haɗa mana ina na an kai kilomita 300 cikin jihar Kebbi. A'a, an yi kilomita daga Aliero zuwa Birnin Kebbi, sai mu ce ɗaya. An yi daga Argungu zuwa Birnin Kebbi, sai mu ce biyu. Babu, ba mu gani ba.
To idan muka kalli misali ya ƙarfin jam'iyyar adawa take a jihar ta Kebbi, musamman ma ga jam'iyyar haɗaka, ita ma za ta iya bullowa, musamman ma a ganin cewar su Malam Abubakar Malami, tsohon minista, shi ma cikin ita wannan jam'iyyar haɗaka ta ADC, ga kuma jam'iyya mai mulki ta APC. Ya jam'iyyar adawa taku ta PDP take da misali a tsakankanin waɗannan jam'iyya jihar ta Kebbi?
Eh, Malam Abdul Fatah, jam'iyyar adawa da kuma wannan haɗaka da ake yi, so abu ne wanda suka zo da abubuwa iri guda. Duka manufofi guda ne. Mu a matsayinmu na jam'iyyar PDP da kuma wannan jam'iyyar haɗaka ta ADC ta tsohon Attorney General Abubakar Malami, kusan Abu ne manufa guda ce.
adawa na'am, ta ADC.
Duka an haɗu ne, abu guda ne ake so a cimma. Yana za a yi a dawo da kimar jihar Kebbi? Yana za a yi a dawo da jihar Kebbi cikin hayyacinta? Duka abu ne wanda ake gani ba daidai ba, ake so a dawo da shi daidai. Abubakar Malami da shi aka yi Ƙaura.
APC.
Da shi aka gina wannan gwamnatin. Ina ga in dai wanda ya zo ya ce a yi wani ya zo ya tallata shi da ƙarfin shi da dukiya ta da komi da lokaci ne, ina ga ya kowa sanin wannan. In ya dawo aka ci gaba da tahiya, ya faɗa mana cewa to tahiyar nan da aka yi fa, tun da shi aka yanta, ya san nuna na aka yanta ba daidai aka yanta ba. Muna tsammanin to mu ba isa mu ƙaryata shi ba, don ya ga abin da ya gano. To baka isa ka ce Abubakar Malami bai ga kurakurai cikin tahiyar da take ake yi a jihar Kebbi ba. So shi yasa na ce ma manuhohi guda ne, so ake a gyara. So a ɓangaren mu na PDP da kuma wannan ɓangaren haɗaka, mun dunkule muna duka an dunkule ne kan manufa guda. Ya za a iya a samun mu jihar Kebbi ci gaba? Ya za a iya a dawo da jihar Kebbi cikin hayyacinta? So kusan in ce ina kira ga su jam'iyyar ADC ta Abubakar Cika Malami. Abu ne wanda haɗaka ce, yanzu aka fara ta. Mu kuma jam'iyya ce muke da ginanna, wadda mun yi ɗan takara, an ga ingancin ɗan takararmu, Janar Aminu Banda, an san me zai iya. Ya yi zaɓen hitar da gwani, ya yi zaɓe, ya ci ƙuri'u masu yawa, an ga ɗumbin magoya bayanai. So kusan in ce mu gida ne ginanne wanda already an gina shi da komi ciki ne. Kilan ɗan matsala ce ta yoyon ruwa. So abin da nake buƙata da jam'iyyar haɗaka, su zo su ba mu haɗin kai, wannan yoyon ruwan su zo muna da fallon kwano da suke ɗauke da shi, mu rufe wannan yoyon ruwan, mu ga cewa mun kai ƙarshen wannan gwamnatin da.
To ina ga daidai lokaci za mu dan je wata rabin lokaci saboda hali na lokaci. Bari mu je, idan muka dawo tun takaitaccen lokaci za mu daura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muke tattaunawa tare da Honorable Aminu Haruna Zarumai, wanda yake mataimaki ne na musamman ga dan majalisar tarayya mai wakiltar wato a Jega da kuma Gwandu da kuma Aliero. A daidai lokaci za mu je wata takaitaccen lokaci, da muka dawo kuma shirin zai sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Duk inda kuke a faɗin duniya kuna kallon shirin nan dai na siyasa wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, tare da wato matashi wanda yake daga jihar Kebbi, kuma dan gwagwarmaya ne, dan siyasa, kuma wanda yake mataimaki na musamman ga dan majalisar wakilai mai wakiltar wato Gwandu, Aliero da kuma wato Jega daga jihar ta Kebbi a majalisar dokokin Najeriya. A yanzu kuwa shirin zai ci gaba. Barka da dawowa, Malam Aminu.
Barka da Malam.
To alhamdulillah, a kwanakin baya mun ga yadda wasu daga 'yan majalisar dattijai suka fita daga cikin jam'iyyar ku ta adawa, Suka koma wato daga jam'iyyar PDP suka koma jam'iyya ta wato a APC mai mulki daga sama har ƙasa. Ma'ana watakila ba ka ganin sun gamsu da yadda shi wato mai girma gwamna Kauran Gwandu yake ayyuka a jihar ta Kebbi yasa suka baro jam'iyyun adawa suka dawo jam'iyya mai mulki a jihar ta Kebbi?
Mala Abdul Fatah, abu ne wanda mu ma lokacin da ya faru, mutane ne waɗanda tare da su muka yi siyasa, kuma mun ba su amana ta siyasa. Mun yi wannan tambayar ai. Muka ce to, minana an ka hango da ake so a koma APC? Mu ba mu gane ba. Kuma tambayar da har yanzu zan ƙara maimaita ta ga su waɗannan 'yan majalisun da suka koma a jam'iyyar APC, su ba mu ƙwaƙwaran dalili na cewa ga dalilin da yasa aka koma APC, ga dalilin da yasa suke so a dunkule wuri ɗaya a mara ga gwamnati baya don ta ci gaba da samar da ayyukan ci gaba. Nuna na misali da za su iya bamu wanda za mu iya gamsuwa da shi, ka je kai ma a matsayinka na wakili, duk wani wanda ya roƙi alfarma aka zaɓa mai wani a siyasance ya zama wakili ga wannan wanda ya zaɓi wannan ɗan takara. To a matsayinka na wannan wakilin, at least ka samu ƙwaƙwaran ansa da za ka iya zuwa ka ce, Malama Bilkisu ko Malam Sufiyanu, ni na ce ka zaɓi wani kuma a jam'iyya ta PDP, kuma ka zaɓe shi. So mun ce mun da muna adawa da APC, kuma yanzu adawa ta kai ƙarshe. Mun gano cewa APC nan tana da gaskiya, ga irin abin da ta yi, ga abin da ta yi, ga misali kaza, ga misali kaza. Shi a gaskiya ka hitar da shi haƙi ne. Kai ba a baka wannan amsar ba, ba a nuna ma abu a ƙasa ba, ba a baka wani dalili wanda za ka iya zuwa ka gaya ma jama'ar da ɗumbin magoya baya ka, maybe kana da su guda 20, guda 100, guda nawa. Kamar misali Honorable Mansur Musa, tun na wanda ya hito aka zaɓe shi da ƙuri'u masu rinjaye a matakin mazaɓin Gwandu, Aliero da Jega. To, Honorable Mansur Musa an zaɓe shi a PDP, kuma alkawali na cewa ya shiga PDP don ya hango ɓanna wadda ake yi a APC, ɓannar ta ake son a gyara. To nina na kuma ya hango cikin PDP na ɓanna da zai sa ya batta ya koma APC can da ya ce tana da ɓanna? Nina na gamsasshen bayanin da zai iya wa al'umma ta na cewa a'a, akwai kuskure na wancan ganin da ya kilan ya yi gani bishi bishi ba daidai ba, yanzu ya gano cewa wancan wurin shi na daidai. Nina na gamsasshen bayanin da zai wa ɗumbin al'ummar da suka zaɓe shi a waɗannan mazaɓun cewa ga dalilin da yasa zai koma a APC? Babu shi a ƙasa. Da akwai shi, ai da mun koma. Ai ci gaba ake yi so a siyasa. Duk wanda ya fito siyasa, duk wanda ke siyasa, in dai ba siyasa kake ta son rai dan akwai siyasa ta irin son rai wadda muke zargin irin ta ce waɗannan 'yan majalisun suke yi, siyasa ta son rai wadda za ta iya ɗaukaka yau kana nan, gobe kana nan, jibi kana can. In dai siyasa ka za ka yi, kai ka zo don a gyara, ka zo don ka samar da cigaba, to kana buƙata at least gamsasshen bayani. Mutanen nan da sun ka yadda da kai, sun ka baka amana, sun ka ɓata lokacin, sun ka hito cikin zahin rana, awa da awanni, mata wasu ta da tsohon ciki tattaho ta zaɓe ka, wani bai da lahiya, kowa da ya to an ka shiga layi an ka zaɓe ka da zumma sun yarda da kai, sun yarda da jagorancinka, sun baka alkawali, sun baka amana ta siyasa. To nina na zaka towa ka faɗa musu cewa kana buƙata, in dai adalin shugaba kake, ka samu abin da zaka faɗa musu cewa to ni kun zaɓe ni, Kuma ni nace ku zaɓe ni. So zaɓen nan da kun kai min bai ta ga banza ba, don na hango cewa APC ga kilan zan samo muku wani abu wanda ban same shi a PDP ba. Ai ba kowa ke son adawa ba, sai ta kama dole. Ai duk wanda a ɗan majalisa a ɓangaren adawa ragagge ne. Idan aka ce jagoranci na ƙasa da na jiha duka jam'iyya ɗaya ne, ai kaga an ragu.
Ba kaɗan ba.
Ba jin daɗin ka ba ne. Duk irin roman da haka samu wa jihar ka, ba lalle na ka samo mai cika kwano ba, romo mai cika kwano irin a ce kai yau kana jam'iyya ɗaya da gwamnati tarayya da kuma ta jiha. Ai ci gaba na jin daɗin ka na A ce kana ɗan adawa, kai yau kana da gwamnati.
Kwarai da gaske.
Kowa na son a ce yana da gwamnati, saboda duk ƙudurrukan da ka gabatar da duk wani ƙoƙon baranka da ka gabatar ga gwamnati, sai ka ga ya tafi cikin sauƙi. Amma yanzu a matsayin ka na ɗan adawa, za ka zo da ƙuduri, ba lalle na ma a kalle shi ba.
Ya gamsuwarka da yanayin matakai da ake ɗauka na wajen samar da tsaro a jihar ta Kebbi?
Gaskiya yanayin yadda ake samar da tsaro a jihar Kebbi kusan abu ne wanda za mu ce ya kamata a ƙara tsaurarawa, a ƙara ɗaukar mataki. Abu ne wanda ba mu fata, abu ne wanda ba na jin daɗi ne ba. Da aka dawo fannin tsaro, kusan in ce aji siyasa ake yi a dunkule wuri ɗaya, saboda abu ne wanda zai iya shaho kowa. Tsaro babu ruwa da ɗan PDP, ɗan ADC, ɗan APC. Ya an ka taya zuwa ƙauye, da wanda ya zaɓi ƙaura da wanda ya zaɓi Janar Aminu Bande, kowa illatawa akai, kowa ana iya kashewa, kowa ana iya ɗauke ma dukiya. So ɓangaren tsaro ba magana ce ta siyasa ba, sai dai mu ƙara kira da gwamnati, matakan da ake ɗauka da irin kulawar da ake ba waɗannan yankuna da suke fama da matsalar tsaro, muna buƙata a ƙara tsaurarawa, a ƙara nunkawa, a ƙara neman haɗin kan gwamnati tarayya, ita da take da jami'an tsaro, su ƙara ba mu haɗin kai wajen ganin cewa an kawar da wannan matsala, musamman matsalar nan ta Lakurawa da ta ɓullo a wannan yankuna na Argungu da Augi wadda ake fama da ita. Ga kuma matsalar banditry da ke nan a Danko Wasagu, yankunan Zuru, Sakaba da Daibena da sauransu. So abin takaici kuma abu ne wanda na ce ya kamata a cire siyasa a ciki.
Akwai zargin musgunawa 'yan jam'iyyar adawa. Shin da gaske ne cewar gwamnatin jiha tana musguna 'yan jam'iyyun adawa a jihar ta Kebbi?
Eh, ai ba zargi ba ne.
To, tabbatacce ne?
Ba zargi ba ne, abu ne wanda yake a buɗe. Don zan iya baka misali da cewa kusan Kebbi mulki ake na kama karya.
Me yasa ka faɗi haka?
Abin da ya sa na faɗi haka, ba daman a matsayinka na ɗan adawa, kai ba a matsayinka na ɗan adawa ba, a matsayinka na ɗan jihar Kebbi ɗai, yau ka hango wata illa ka yi kira ga gwamnati, gwamnati da ya kamata in dai gwamnati ce adila mai son gyara, an ga kuskure, an gyara mata, an mata nuni, an ce to an ga kuskure wuri kaza, a gyara. To babu wannan a jihar Kebbi. Kana cewa ga kuskure kaza, hakin gwamnati ta yi ma godiya, ta ɗauki matakin gaggawa ta gyara wannan kuskure. Abu ne wanda yana saman wayanta, ya ta ga wayanta, alƙawari na ta ɗauka na cewa za ta inganta rayuwar al'umma, za ta kare dukiyar al'umma, za ta komi. Alƙawari na wanda gwamnati ta ɗauka, kamata ya ta yi ma godiya, ka mata wani nuni kan abin da bata hango ba, idanunta bai kai can ba, wakilanta da tassa kilan ba su hango mata ba, ka mata nuni, abu na wanda ya kamata a jinjinawa a maka godiya, sai a kama ka.
To, kana nufin cewa ana kama 'yan adawa a jihar Kebbi?
Ana Da yawa ya faru. Da yawa ya faru. Nan wani ya fito ya yi kira na a gyara asibiti, aka kama shi. Abu ne wanda ya kamata a yi godiya, a yi mai godiya na cewa ya kira gwamnati. Ana musguna ma Ba iya 'yan adawa ba, don shi babu da tabbacin ɗan adawa na ko ɗan siyasa na. Kilan ma shi bai damu da adawa ba, bai damu da kilan ma ya zaɓi gwamnati ta ƙaura.
Kwarai da a matsayinsa na ɗan jiha.
A matsayin shi na ɗan jiha, abu na wanda ya gani wanda yake so a gyara, ya kira a gare shi. So bale ɗan adawa mahango yanzu kiraye kirayen da su wa'annan suke yi na a zo a kama wannan jagoran adawa ta ɗaya ɓangaren na ADC, Abubakar Cika Malami. Gaisuwa ya zo, ya zo ziyara a jihar ta Kebbi, mahaifarsa ta garin birnin Kebbi, na rashe-rashen da aka samu. Ya zo don ya gaisuwa, ya jajanta, ya ta'aziyya. Abun mamaki, abun ban takaici, ya biyo ta babban ofishin jam'iyyar APC da ke garin birnin Kebbi, wanda layi ɗaya ne da gidan shi, aka samu hatsaniya. Aka samu hatsaniya ko aka farmaki, kowa ya gani.
Tawagarsa.
Aka farmaki tawagarsa, aka fasa motocinsa da sauransu, aka yi wanda abu ne wanda gwamnati ya kamata a ce ta ga cewa to abu ne bako jihar Kebbi. Mu jihar Kebbi mu saba da irin wannan siyasa ba, ta ɗaya ɓangaren farmaki wanga ɓangare. To abu na sabo, gwamnati kamata ya natsu, ta kwantar da hankalinta, ta fara bincike, ta ba da umarnin gaggawa ga jami'an tsaro su bincika su gano shin wannan farmakin ya aka yi ya faru.
Na amma rahotanni suna nuni da cewar har yanzu ba a tabbatar da wani ɓangare ne suka kaiwa ita wannan ɓangaren Abubakar Malami wannan harin ba.
A ina aka yi?
To haka rahotanni suke tara kafafen watsa labarai na jihar Kebbi, musamman shafin sada zumunta na zamani.
Ai ba za ka zo cikin gidana ka fito a ga kana shangaɗi, kana gulmanta, a tuba ana mamaki cewa ina ka ji ciwo ba. Dole gidana Cikin wannan gidan.
cikin wannan gidan.
Kaga abu na buɗaɗɗe, abu na bayani. A ina aka yi abu?
Na a nan jihar ta Kebbi aka yi.
A ofishin ina? A bakin ofishin jam'iyyar APC. Wasu ma daga cikin magoya bayan shi Abubakar Cika Malami sun ce sun hagu shi shugaban jam'iyyar APC a tsaye, bai hana ba, bai tsawatar ba.
To kana zargin kenan? Na'am, kenan da saninsa aka yi wannan abun.
A bakin ofishin. Ko ba da sanin shi, a matsayin shi na shugaba, a matsayin shi na jagora, kaga abin da ba daidai ba, ya kamata ka tsawatar.
Na'am, ya kamata ya dakatar.
Na tabbata ba a rasa cikin mutanen nan wasu ɓangare da suna jin magana ce. Su kuma wasu cikin tawaga Abubakar Cika Malami suke suna jin magana ta. At least in ya tsawatar da masu jin magana ta na ɓangare ne, an rage.
Su za a iya cewa suna kare kansu ne tunda farmakan su ma aka yi.
Ai ba zance ne na kare kai ba. Wanda bai san ya kake ba, ko ɓarawo laɓaɓe yake, sai kaya kwana ya shiga gidanka.
Kana ganin shiri ne na musamman.
Wanda bai san ya gidanka yake, bai tuwa ɗaya gidanka cikin gida da rana tsaka ɗaya kawo maka miki, bai san shirin da kai ba. Ban tunanin cewa tawaga ta Abubakar Cika Malami da ta zo ta'aziyya, ta'aziyya, manufar za ka duba. Ba manufa ce ta siyasa ba, ba manufa ce ta wani abu ba. Wanda ya zo ta'aziyya, a ce kuma ya fake da kai farmaki, kaga abu ne na mamaki, abu ne wanda mu za mu yi mamaki, wanda ya ga mamaki. Bai yiwuwa ɗaya mutum bai san shirin da ka yi ba, ɗaya yana sama hanya ta ɗaya turo ya farmake ka. Yana da wahala.
Kwarai da gaske.
Don bai tunanin nasara, baka tunanin cewa ka isko mutum da shiri ne kuma ka samu nasara a kan.
Mu duba honorable a shirye-shiryensa, shin wani tagomashi yanzu ai zuwa yanzu ake shirya ma al'ummar mazaɓansa na ganin cewar ya kamfata musu ribar demokuraɗiyya?
Shirye-shirye, Mala Abdul Fatah, suna nan da yawa waɗanda lokaci kaɗai zai iya ba da dama a ga waɗannan shirye-shirye, kuma kusan an fara gani a ƙasa, kamar yadda na zayyano maka irin tarin roman demokradiyya da aka gabata a ƙasa.
Ake jira.
Ko shi ɗan wani ne yana na nuna cewa za a iya, ana iya, kuma za a ci gaba da samuwa. Ina tabbatar maka da cewa wani Mansur Musa shirye-shirye har ba su da adadi waɗanda in dai jama'a sun yi hankuri na inganta rayuwar matasa, mata da kuma duka 'yan mazaɓu waɗanda Suka zaɓe shi da ma waɗanda ba zaɓe shi ba, saboda yanzu haƙƙi ne, ba zancen siyasa ake yi ba. Yanzu wakilta yake na Gwandu, Aliero, Jega. Dan majalisa ne na duka al'umma Gwandu, Aliero, Jega. Yanzu mun naɗe siyasa mun aje ta gehe. Ya za a yi mu taimaki wannan yanki? Ya za a yi honorable ya dawo da wannan yanki cikin hayacin shi na daɗewa da ya bi aiki? Wannan mazaɓa ta Gwandu, Aliero da Jega ta daɗe ba ta aiki. Kusa in ce ba ta aiki, akwai wakili amma ba shi da amfani. Mu Gwandu, Aliero da Jega, ni dai sani na, ban san cewa wai ɗan majalisa yana iya towa ya titi ba. Ɗan majalisa yana iya towa ya gina muku asibiti ko ya gina muku azuzuwa. Sai da Honorable Mansur Musa ya taho. To, Honorable Mansur Musa tahowa ta muka gane, ah, ashe ɗan majalisa na iya inganta rayuwar al'umma. Nan kwanaki ya taho ya inganta duka asibitoci da ke Gwandu, Aliero da Jega. Yanayin lalacewa, taɓarɓarewar wutan NEPA, babu wuta da sauransu, aka samun ma asibitota sololi, sola da amfani da hasken rana, wadda za ta iya ɗaukan duka babban asibiti da ke garin Aliero da ta Gwandu da ta Jega, ta haskaka asibiti, ta ba da iska, ta ɗauki fankoki kenan, ta ɗauki manyan injimin makka da ke cikin asibitin wanda kila mutum an kawo shi emergency yana buƙatar auna shi, sai a ce babu wuta, ko a ce injimi babu mai.
Na gwaje-gwaje. Kwarai da gaske.
Duk ana hama da su.
Kasancewar lokaci na ta hararar mu, a ƙarshe menene ra'ayinka kan yadda jam'iyyun adawa za ku yi tasiri a zaɓen 2027, kasancewar an ce ƙwace goruba a hannun kuturu sai an shirya?
Hey, to ai kusan in ce mu dai gaskiya a jihar Kebbi, ba ma a jihar Kebbi ba, a mataki na ƙasa gaba ɗaya, gaskiya mu ba mu kallon wannan abun a matsayin abu mai wahala.
To, karɓar mulki.
Saboda karɓar mulki inda yake da wahala, a inda aka taimaki al'umma, inda an ka inganta rayuwar al'umma. Bai yiwuwa mutum ya san daɗin abu ka raba shi da wannan daɗi, wanda kilan bai san kai kuma mina na zaka tuwo mai da shi ba.
Kwarai da gaske.
Ka gane? To, ɗaci ya lasa ko da yaushe yana buƙatar ceto, yana buƙatar al'ummar jihar Kebbi ko da yaushe buƙatar su kai ya za a yi a taimake su. Kuma sun san ingancin 'yan takararmu na jam'iyyar PDP. Sun san niyya za su iya, musamman misali gashi nan abin da honorable kai, an san alƙawarin Janar Aminu Bandi, an san nuna na yaka iyawa. Ina tabbatar maka zaɓe ɗaya aka jira. Al'umma sun riga sun yi deciding, sun riga sun gama. Mu a jihar Kebbi, jam'iyyar adawa ko wahala babu, saboda babu wani abu wanda zai wahal da mu wajen cin zaɓe. Gaskiya.
To, muna Da to muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya da asa wannan gaita da kai a daidai wannan lokaci.
Ba ma hango shi ba.
Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan da yake ba kowa dama wannan siyasa, shirin na siyasan baya goyon bayan kowane ɓangare, kowane ɓangare na damar shigowa daga ciki daga dukkanin jam'iyyu, kowa ana bashi haƙƙinsa a daidai wannan lokaci. Za mu ja linzamin shirin. Sunana Abdul Fattah Hassan da jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Aminu Haruna Zarumai, wanda yake mataimaki ne na musamman ga dan majalisar tarayya mai wakiltar Gwandu, Aliero da kuma Jega daga jihar Kebbi a majalisar dokoki na Najeriya. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Kumbe nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.